Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. In Allah kai mu sati mai zuwa ba karatu sai sati na gaba. Da na ce babu karatu sai bayan sati 3, to amma da yardar Allah na ɗaga ɗaya tafiyar sai satin da zai zo gabanta. Don haka bayan satin nan da zai wuce yanzu, da yardar Allah in mun dawo daga Ghana sati na gaba muna da karatu in Allah ya so. Wannan yana tambaya cewa a masa ƙarin bayani akan sujadar rafkanuwa da muka yi a yanzu a sallar magariba. Mun yi wannan sujadar rafkanuwa ne saboda zaman da na yi a raka'a ta farko. Ni zaman da na yi a raka'a ta farko ba na yi ne da niyyar jilsatul istiraha ba, na yi ne da niyyar tahiya don na ɗauka raka'a ta biyu ce. To kuma ka gane niyya tana tasiri a cikin sallah tun daga farkonta zuwa ƙarshe. Ba kawai daga lokacin da ka zo kabbaran harama ka yi niyyar sallah niyya ta gama ba, a'a, duk wata gaba da za ka yi to wannan niyyar har yanzu tana tasiri a ciki. Don haka idan ka zo zama a raka'a ta ɗaya sai ka zauna da niyyar jilsatul istiraha, wannan sunna ce mustahabbi, ba komai a kanka sai ka miƙe. Amma kai da ka zo zama ka ɗauka raka'a ta biyu ce ko ta ƙarshe sai ka zauna, daga baya sai ka tuna, ko da ɗan gwargwadon zaman bai wuce gwargwadon jilsatul istiraha ba, to akwai sujada a kanka saboda kai ba niyyar istiraha kai ba. Kuna fahimta? Ni kuma na zauna har na miƙe ɗan yatsa zan fara tahiya sai na tuna. Don haka niyya ta sa cewa na yi niyyar zama a raka'a ta biyu ce, don haka shi yasa na yi sujada. Ina fata mun fahimci wannan. Tambayarsa ta biyu ya ce, shin idan ana iƙama mutum zai saurara ne kawai ko zai rinka amsawa? Annabi sallallahu alaihi sallama ya ce, idan kuka ji mai kiran sallah yana kiran sallah faqulu mithla ma yaqulu, ku faɗi irin abin da yake faɗa ku riƙa maimaitawa. To malamai suka ce da iƙama da kiran sallah duk abu ɗaya ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baina kulli adhanaini sala. Haka sai suka ce idan yana kiran sallah ka riƙa amsawa, idan zo iqama ma ka rinka amsawa, amma abin da ya faɗa shi zaka faɗa. Kamar yadda ya ce faqulu mithla ma yaqulu. An fahimta? Yawwa, in ya ce hayya alal sala hayya alal falah, wannan ana ce me? La haula wala quwwata illa billah. Shine kawai bambancin. Amma ya ce qad qamati sala, shi ma qad qamati sala, ba za ka ce aqama Allahu wa adamaha ba. Kuna fahimta? Abin da ya tabbata kenan, wallahu alam. Wanda ya ce idan mutum ya makara a sallan asuba, da ya tada iyalinsa su yi jam'i, da ya fito masallaci ya nemi wasu wani su yi jam'i, wanne ne ya fi? Duk ɗaya ne. Duk ɗaya ne. Kamar yadda mai muktasar ya ce da wanda ya yi sallan jam'i tare da wani, da wanda ya salla a gida da matarsa, da wanda ya salla da baiwarsa ma, duk ladan ɗaya ne cewa ka yi sallah tare da wani. Don haka in ka yi sallah tare da wani ya bi ka jam'i, shikenan kun samu wannan, musamman tun da ka makara daga babban sallah. In an zo yin karama duk wanda aka samu kawai sai a yi da shi. Kai dai kawai wanda ya fi shine yawan mutane. Idan ka san ka zo masallaci da ka samu mutane da yawa, to nan kuma yawan mutane ya fi akan ka yi da mutum ɗaya. Amma ladan jam'i da namiji bai fi ladan jam'i da mace ba. Kuna fahimta? Yawwa, ai sallan mata ɗan fi nutsuwa, an karkata ta gefen daman nan. Wannan ya ce shin ya halatta idan mutum ya makara sallan asuba shi ma ya tashi sai ɗan matsa daga katifa zuwa kujera? A wannan baka fahimci maganar ba. Ai an tashi a wurin saboda ya ce shaidan kar a yi ibada a wurin da ake tsammani shaidan yana nan. Ba ku manta ba tun a cikin kitabu tahara Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin sallah a garken raƙuma. Ai saboda an ce shaidan yana zuwa wurin ne. To duk inda ake tsammani wurin shaidan ne kar ka yi sallah a wurin. To tun da nan shaidan ya zo shi yasa, amma in akan katifa ka dama za ka yi sallan asuba din sai ka matsa.
In ba haka ba kuma kana matsawa akan katifa, ai tare kuka kwana. Wannan ya ce abokina ya je fira wajen wata yarinya, sai babanta ya ɗauko Alƙur'ani ya ce ya rantse da Allah aurenta ya zo yi ba yaudara zai yi ba. Shi kuma a ranar ya fara zuwa, bai riga ya yi magana har sun fahimci juna ba. Shin ya halatta ya rantse? Abin da ya jawo wannan shine saba wa yadda sunna ta nuna yadda ake neman aure. Fankihuhunna bi izni. Tun farko ma ka je ka fara neman izini a wurin iyaye kafin ka fara. Yawanci mutane ba za su gane me hikimar wannan ba. Wani zai ce to da in je in fara magana da ita in fahimci cewa zan samu shiga kafin in je in gaya wa iyayenta, da kuma in gaya wa iyayen daga baya ita kuma ta ƙi karɓa na, ai gara in fara, in na ga akwai ƙofa sai in gaya musu. Matsalar da take ciki ita ce Allah bai ba wa mata igiyar aurensu a hannunsu ba. Ba wa mata matsayin da Allah bai ba su ba ne ka je ka fara neman yardarta ita da kanta, saboda galibin mata Allah Maɗaukakin sarki ya san hankalinsu bai kai da za su iya gane wani miji ne ya dace da su su kansu ba, sai tare da shawara da izinin iyayensu. To idan ka je wurinta ka ɗura mata ra'ayi da tsari, sai ta zo ta hau kujerar sai kai, babanta kuma yana da niyyar ya haɗa ta da wani, amma yana jira sai lokaci ya yi. Tun kafin lokacin ya yi kai kuma ka je ka datse shi, ka ci amanan uban. Sai ya zo ya kira ta ya ce inni uridu an unki haka ihdabda ta ya hataini, ina son auren maka da wannan. Sai yar ta ce a'a ni baba ni akwai wanda nake so. Ta ina wancan din ya shigo? Ta bayan gida. Allah ko ya ce wa'tul buyuta min abwabiha. Ka ci amanar baban. Amma idan ka je ka tambayi izini, ai ba shine daurin aure ba. Sai baban ya ce maka a'a sai na yi shawara, shikenan sai ka jira sai ya yi shawara. Eh na baka izini, sai ka je ka shiga. To wannan kuma sai ka je bata karɓe ka ba, shikenan wannan mai sauƙi ne, sai ka bari. Amma in dama kana son ta, na farko fara zuwa ka je ka yi masa magana, akwai abin da ke nuna alamar kai mai gaskiya ne, don duk mai gaskiya zai zo ta ƙofa ba zai bi ta baya ba. Abu na biyu shine ya fi kare maka mutunci kai kanka a wurin yarinyar, ta gane cewa tun daga ran da ka zo ba za ta ce sai ta gwada ka ba, tun da ta wurin uba ka zo. Dalili na uku shine ba za ka ha'inci uban ka dagula masa lissafi ba. Ba za ka je ka cura sa wa yarinya soyayya alhali baban a ƙarshe zai zo ya hana maka ba. Ka hutar da kanka wahala, ka hutar da uban. Sana abu na gaba shine in ka je in kana son yarinyar sosai, baban zai iya taya ka duk abin da baban ya sa baki ko ka san zaka fi samu sama da ka yi amfani da ƙarfin ka kai kanka. Ƙarshen abin da za ka yi shine ka je ka mallake zuciyarta, uban kuma ya mallake gangan jikin, sai in ga yadda za ka ɗauka. Baban in ya ce yaƙi, wallahi har a wurin Allah yaƙi kuma ba zai yiwu ba. Kuma duk wanda ya ɗaura mata aure ko shi wane ne, wannan auren bai yi ba sai uban ya yarda. Abin da zai iya sa a ƙwace wa uba haƙƙinsa kaɗai shine abu biyu. Na farko shine zama mahaukaci ne shi, bai da hankali, to wannan sai a samu wani daban ya zama wali. Abu na biyu shine in ya mata adlu, shi kuma wannan adulun wanda zai iya ƙwace shi alkali ne kaɗai. To in babu ɗaya daga cikin biyu, duk wanda ya ɗaura mata aure, ko alkali ne aka kai kaje kace ina son wance, ya ɗaura aure, auren bai yi ba sai ya kira uban tukunna. Idan an ga uban ya ƙi kuma ya cancanta a yi, ya kai matsayin adulu, to wannan shine zai sa alkali ya ɗaura aure. Amma ba wani alkali ma da daga ka zo ka kawo ƙara kawai zai ce a yi saboda soyayya, a'a, sai ya tabbatar ya nemi yanda uban zai yi da kansa, saboda uba shine wanda Allah ya bashi. Haka a mai da hankali. Ya zai ba zai ce ka rantse da alkur'ani ba, bai yarda da kai ba ne. Yaran zamani ne yanzu, wallahi wani sai da alkur'ani, wallahi wani sai da alkur'ani. Ai baban nan ya burge ni,